Duk wanda yake fama da wannan matsalar, ga hanyar waraka da yardar Allah. Ga hanyar da za ka bi in ka warke akan wannan matsalolin. Duk wanda ya san cikin wannan halin, to muna taya shi da addu'a. Allah ba shi iko ya samu abin da ya samu maganin waraka da sauransu. Ga abubuwan da za ka bi domin magance wannan matsalar: saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin kuzari da rashin sha'awa, duk wannan fa'idar za ka samu waraka. Yawwa, sabida kanka condemn sperm yana haifar da babbar cuta. Haka sanyi yana haifar da wannan rashin kuzarin, haka basir. To dukka da su an saka da sunan, amma ga abin da aka yi domin a sami mafita ko kuma ce a samu waraka. Ga hanyar za ka bi, hanya ce mai sauƙi ga wannan mutanen da suka sani, wanda ba su sani kuma shi kenan sai dai haƙuri. A ci gaba da ƙoƙarin bin wancan tamu mai albarka. Ga masu tambaya sai mai ita a comment section. Ga wanda yau ne fara tabbacin nan, za ka iya subscribe. Subscribe da ƙararrawar sanarwa, da zarar an danna sai ka sami bidiyo ya same ka da halin inda kake. Muna ba da shawara kuma da yin like da share ga sauran al'umma domin su ma su amfana. Da mai ƙyashi muna sanar da mutane ilimuka da dama da Allah ba mu ilimi a kai. Haka kuma za ka ci gaba da ba da fa'idodi a ci gaba da amfana a kai. Wannan shi ne kaɗan daga cikin shawarwarin da muke bayarwa da sauran 'yan uwa. Abin da aka nema a rashin kuzari, rashin ƙarfi, rashin ɗaukewar sha'awa, to ga shi nan duk abubuwan mun san su a gida suke. Shi ne ga yadda za ka yi amfani da shi. Kowa dai ya san citta mai kogo, haka zalika kuma kowa ya san kanamfari. Idan ka samu citta mai kogo ka dake ta tayi gari, sai ka samu cokali 2 ka ajiye a gefe, haka kanamfari ka samu gari. Dukan mu kowa san citta mai gogo, sai ka samu ka dake ta tayi gari, ka samu misalin kimanin cokali 2. Haka sai ka samu kanamfari shi ma misalin cokali 1. Sai ka haɗa su, sai ka zuba a ruwan shayi. Bai wuce saura minti 20 ba za ku kusanci iyali ba, za ku kusanci iyali. To insha Allah akan wannan matsala ce ta tabar iya sauƙi. Kuma ka samu waraka akan da yardar Allah. Shi tsawon wata guda kana haka, to zai bi jikinka kuma za a samu nasara kuma za a samu lafiyar da ba a taɓa tunani za a samu ba da sauransu, saboda sirri ne mujarrabi. Haka ma ta da mutane duk wanda ke da buƙatar son kayan mu ko kuma wanda muka haɗa kanmu zai iya kiran mu ta lambar da muka ɗora a jikin screen. Haka kuma zai iya turo mana text ko kuma bai same mu ba. Saboda muna yawan tafiye-tafiye, ba dole ya same mu ba, sai dai kawai mana text. Ya ce muka za mu kira shi, mu tattauna da shi akan damuwoyinsa da sauransu. Ina ga nan zamu dakata. Allah mu sa kuma ya taimake mu. Ku share, ku subscribe, ku tura wa 'yan uwa abokan arziki domin su ma su amfana. Suna sai na Muhammadu wa ala ali Muhammadu.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.